Kaga Allah ya nuna ma bayi cewa duk tsoron Allahnsu, tsoron Allahnsu su da su amfana. Duk shegantakansu da kafircewarsu su zai cutar. Shi kuma bayi bukatan komai. Inda za a tada na farko zuwa na ƙarshe, duk al'ummomin da suka shuɗe, a haɗa su a waje ɗaya, a ce kowa ya gaya ma Allah bukatarsa, kowa ya faɗi buƙatar. Allah ya ce in biya mishi buƙatar. Allah ya ce abin da nake da shi ba zai ragu ba. Kaga Allah ya nuna maka ba abin da yake buƙata a gunka. To da za ka kalli addini ta wannan fiskar, idan ka tsaya ka bi shari'a, ka bi ne don ka amfana kanka, ka mora. In ka ƙi bi makanka, jama'a mun fahimta, ka daina kallon addini kamar wani hidima da ka yi wa Allah. Babu shi. Wannan zai sa ka gane hikimomi na shari'a, ka gane hikimomi na shari'a. Yanzu Allah sai ya yi doka, ya haramta ƙwace. Ya hana ƙwace ne don kar ku saci kayansa? Ya hana ƙwace ne kai ma saboda maslaharka. Yanzu ka dubi cikin garin nan, a ce an halatta ƙwace, duk wadda ka fi karfinsa ka mai ƙwace, adadin wadda za su ma ƙwace sun fi yawa akan wadda kai da ka musu. Ka dubi duk abin da aka ce an hanan, sai ka ga shine zaman ka lafiya wannan dokan. To me cewa wa Allah kake yi wa don ka kiyaye ta?